أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدر المقدار العظيم. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a shirin Gwalagwalan Ma'anoni, wanda a cikinsa muke kawo littafin Jawahirul Ma'ani da su fatawoyi da zantuka na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu cikin Alkur'ani, hadisi da kuma tasawuf. Muna dai babin tasawuf, ana ta tambaye Shehu Tijjani wasu abubuwa masu zurfi, yana kuma amsawa. Daga cikin amsar da muke amsawa jiya, wasu baitoci da ake tambayar sai yake ta sharhin su. Mun tsaya a tsakiya yadda yake tambayar, yake cewa akwai wani baiti da yake cewa ma fi tasattur fil akwani min ajabin. Qauluhu ma fi tasatturi, abin da yake ainihin tasatturi a cikin akwanu, wato halittar Allah, Allah ya suturta daga halittarsa kuma a cikin akwanarsa, min ajabin, abin mamaki ne, bal kaunaha ainuha, bari kasancewar halittar ita ce ainihinta, min ma nara ajaba, daga abin da muke gani na mamaki. Ma'anahu ma fi tasatturi, abin da shi ne ke nufi a cikin abin nan da yake na suturta fil akwani da ke cin halitta, min ajabin, na mamaki. Qauluhu bal kaunuha ainuha, da faɗin sa dake cewa bari kasancewar ita ce ainihin samuwar ma, bal kaunu kulluhu ainuha, bari halitta gaba ɗaya samuwa ce ta Ubangiji subhanahu wataala, ayul wujudul mutlaq, wancan wujudul mutlaq da muka yi magana. Ma'ana kaunuhu ainuha, ma'ana kasancewa ita ce ainihin samuwa. Kad saral kaunu laha mir'atin, kamar halitta ta kasance ita ce mir'ati, wato madubi na gane a halitta. Allah yana cewa wa fi na samuwar Ubangiji. Allah yana cewa wa fi anfusikum afala tubsiruna, a cikin kanku akwai aya cikin samuwar Allah, ba kwa gani ne? Haka Allah subhanahu wataala yake. Shi yasa shi ma'ana ya ce mir'ati ne ita halittar Allah, ita ce mir'ati ta samuwar Allah. Da ba dan samuwar ita take nuna samuwar Ubangiji subhanahu wataala. Illa anna ba'da nasu qawiyya nuruhu. Shi ya ce sai dai sashin wasu mutane hasken sa yayi ƙarfi na shuhudi, fa shahadal mir'ata, dan ka sai ya ga wannan gilashin ko kuma a ce madubin, wa shahadal mutajalli fiha, sai ya ga abin da yake tajalli a cikinsa. Ma'ana sai ya iya ganin samuwar yanda Allah ya buɗa masa ya ganta. Shine a mutum ya yi shuhudi na Ubangiji kenan. Wa man da ufa nuru, wanda haskensa kuma ya yi ƙasa, ayil mutajalli fil mar'ati, shi mai yin tajalli a cikin mar'atin, wa wujudul mutajalli, ana da shi samuwar mai tajalli din, ga da alaihi mar'ati, sai wannan madubin sai ya sanya masa hijabi ya rufe shi, to ba zai gane komai ba kuma. To haka yake, kamar dai madubi yadda in ka zo ka ajiye madubi, idan fuskar ka da datti zaka gani, idan kuma ya zama da shi ma gilashin akwai datti a jikinsa, to ba za ka ga kanka ba. To sai hijabin ya sanya maka hijabi ga kankin kanka, ba za ka ga kankin kanka ba saboda dattin da yake cikin wannan abu. Wujudul mutajalli daga fala yara gairahu, dan haka to ba zai ga ko wani, sai ya ga iya kansa zai gani, ba zai ga abin da yake cikin wannan gilashin ba. Fasahiba hadha yakunu al-kaunu kulluhu, wanda yake faɗar wannan shine zaka ji mutum idan hasken sa yayi karanci, to kawai ya zo sai ya kalli ko, ma'ana shi ma ya kai mukamin da zai ga da zai yi shuhudin, amma sai ka ga ya zama wani abu. Shine zai mutum sai ka ga ya kauce hanya, sai ka je na ta komai Allah ne, komai Allah ne, kuma ba haka ba ne ba, sam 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 sam. Kai ake so ka gane kanka. In ka gane kanka, to ka gane samuwa ta Ubangiji subhanahu wata'ala. To a wannan mukamin ne ma shi na sigarul auliya'i, wani mawaƙi ke cewa falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu fa ma samma mawsulun wa ma samma ba'inu. Babu wani abu da ya saura illa sai Ubangiji, ba wani komai yayi fana'i babu shi. Fa ma samma mawsulun, ba wani abu ne abun saduwa, wa ma samma ba'inu, ba kuma wani abu mai nisa. Kaga ya ga kansa, kankin kansa ya gani. Wa amma wani kauye nuru, amma wanda hasken sa ya ƙarfi, sai ya ga almir'at, sai ya ga ga mir'atin, ga mutajalla fiha, da wanda ya tajallin a cikin ta, sai Allah ya masa kashafi sai ya gani. Wa yudi kullu martabatin haqa, sai ba kowace martaba martaba ta. Wannan martaba ce ta halitta, wannan martaba ce ta samuwa mutlaka. Samuwa mutlaka ita ce sababi cikin samuwar halittar Allah. Khalas, ya gane, sai ba kowa a cikin makami na wilaya sai ba ta. Shine ma'ana ya yudi kullu martabatin haqqa min alhaqiqati, na haqiqa, wannan haqiqa ce, wannan khaliqa ce. Saboda haka duk wanda zai zo ya maka tasawufi ko ya maka wata ma'arifa ya ce maka komai Allah ne, to bai san komai, duhu ne ma akan shi. Shi Tijjani da ke gaya maka kenan, duhu ne a gaishe. Dole sai ka bambance, ka ba wa kowace mukami mahallinta. Wannan halitta ce, wannan haƙiƙa ce.
Yawwa, fala yahjibuhu wahidun anil akhari, ɗaya ba zai hijabin ɗaya ba. Qauluhu, faɗin mawaƙi da yake cewa min ma tara ajaba, da abin da zaka ga abin mamaki. Ma huna mausula, mausula ce bi ma'ana allazi, zaka ga min ma tara ajaba, ai allazi huwa ajaban. Ko qala Ibn al-Arabi al-Hatimi, Ibn al-Arabi al-Hatimi ash-Shaykh al-Akbar kenan, yana cewa radiyallahu anhu, hina laqiya Sayyidina Haruna, da ya haɗu da Sayyidina Haruna, wata magana ce mai zurfi yake suke tsakaninsu. Qultu, sai nace, ya nabiyallahi, qauluka fala tushmit bi al'ada'a, da kace a cikin Alkur'ani da Allah ke bamu labari, Annabi Musa ya dawo ya kama gemunka da kanka ya jijjiga, ya ce dan me ka basu suke bautar ɗan maraƙi, me kace masa? Sai ka ce da shi fala la ta'khuz bi liyati wa rabi rasi, har ka zo a can sura kake cewa fala tushmiti bi la da wala taj'alni mal qawmi zalimin, kada ka sa abokan gaba su yi min dariya mana bayan ka bar na halifa a cikin su. Ainal adu, sai ce to kamar yana so ya tambaya Annabi Haruna, ya ce ah to da kace fala tushmiti bi la da, ainal adu alladhi tushiru ilai, ina abokin gaban da kake magana da shi? Wa hal samma shay'un, san akwai wani abu ne kharijan anillahi wanda ya fita daga Ubangiji subhanahu wataala, akwai wani abu da babu shi? Au kama qala lahu, kamar da ya gaya masa. Sai ce ne shi inna ma'asharal, sai ce shi inna ma'asharal arifina, mu masana Allah muna ganin kullu shay'in huwa Allah, komai Allah ne. Fa kaifa yatasawwar an yakuna aduwan, to taya kuma za a samu wani abu aduwi? Qala lahu sayyidina, sai shi Sayyidina Haruna alaihi salatu wasalam sai ce da shi ma tarawnahu kazalika huwa fi nafsil amri, abinda kuke gani ɗin nan huwa fi nafsil amri, shi yana cikin nafsin lamarin kuke ganin shi, amma abu ɗaya kuke ganin sa. Qala lahu la, sai ce ba haka ba ne ba. Qala lahu Haruna alaihi, sayyidina Haruna ce da shi to fataka, abin da ya kubce maka min Allah bi qadri ma fataka min ma'rifati zalika, gwargwadon abin da ya kubce maka ne na sanin wannan abin. Ma'ana kamar yana so mai da shi yana cewa to ba ku ga abin yanda ya kamata bai daidai ba. Imtahama ablahu, abin da shi Tijani mana iblahi ya kare. Wa haqiqatat tajalli, shi Tijani ya ce haqiqat tajalli huwa zuhuri, shine bayyana, haqiqat sa kenan. Wa tajallal haqu, an ce Allah Ubangiji yayi tajalli bi zatihi, fi zatihi, li zatihi, an zatihi, abu ɗaya ne yayi tajalli ga zatinsa, a cikin zatinsa, zuwa ga zatinsa, ko kuma ga zatinsa. Wa hada tajalli wa martabatu kunhil haqi, wannan tajalli shine martaba ta kunhi na haƙi na Ubangiji, ma'ana haƙiƙa ta Ubangiji subhanahu wataala, wanda mai laddila alaiha, ba wanda yake iya iddila'i kan wannan kunhi na Ubangiji. La ya'rifu Allah illa Allah, ba wanda ya san Allah sai Allah, ba wanda yake iddila'i. Wa tajalli sani, shi kuma tajalli na biyu shine tajallihi li ghairihi, tajalli ga wani shi. Ni shi Tijani, idan Ubangiji ya tajalli ga wani shi, to wannan ita ce martaba ta biyu wadda ake iya riska, ko bi nafsihi an nafsihi an nafsihi, ma'ana Allah yana yin tajallin ga waninsa bi nafsihi, da zatinsa ko da kansa, an nafsihi daga kansa, an nafsihi daga kansa dai. Fa hada tajalli huwa alladhi yudriku al-khalq, irin wannan tajalli shine wanda halitta suke iya riskarsa, suke iya ganin shi, suke iya ganewa. Waƙa anna waƙa shi ma kuma idan ya hau din, to ana duba kamun shi, ana duba cewa a nan, ma'ana idan aka duba wannan tajallin, afuwa, na'am, shi ma wannan tajallin yana cewa huwa alladhi yudriku al-khalq, kana tajalli al-maqadir ilahiyya, gwargwadon rabo ne na Ubangiji, yanda Allah ya ba mutane gwargwadon yanda kowa zai ga wannan tajallin. Misali yanzu da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yayi tajalli akan dutse, gwargwadon falan ma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan ko dakka'a, ko sai Allah ya sanya dutsen ya dandake, ko kaga wannan tajallin Ubangiji kenan. A wannan akwai tajalli da ake wa annabawa su ɗauka, akwai tajalli da haka kowa da irin tajallin da Allah yake masa sai ya ɗauka, akwai wanda kuma ba zai iya ɗauka ba sai ya mutu, ko yawwa. To wannan kenan. Tajallil maqadir su suwar al-akwani, a cikin sura ta halitta mutlaka, inna ma kana an sababin, yakan kasance da sababi. Wa huwa ta'alluqul mashi'a, shine ratayuwar wannan tajalli da mashi'a ta Ubangiji, wa sabqul hukumi, da rigayar hukunci na Ubangiji minu subhanahu ta'ala, wa ta'alluqu kalimatu kun, sannan da ta'alluqin tajallin Allah da kasancewa da yake cewa kun. Misali da ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, lamarin Allah in Allah ya nufe shi sai ce da shi kun fayakun ne. Me yasa Allah ya ta'allaka kasancewar lamarinsa da kun fayakunu? Ba sai ya ita kanta kun din ai halittar Allah ce, to me yasa kuma ya ta'allaka ta? Saboda tajalli ne a martaba ta biyu. Yawwa, tajalli ne a martaba Ta biyu. Idan ya zama da tajalli ne a martaba ta uku, ta farko, to ba za a iya ɗauka ba, ba wanda zai iya ɗaukan wannan. Shi yasa sai halitta aka dinga samun ta da wasa'idu, da wasa'idu, aka dinga mata tajalli da wasa'idu kai. To wannan kenan. Fa hada sababu alladhi huwa barazat bihi al-maqadir, da shi wannan sababin kun ɗin ne gwargwajewa ta Ubangiji ta bayyana. Wannan ya bayyana a mutum, wannan ya fita a aljani, wannan ya fita a dabba, wannan ya fita a dutse, wannan ya fita a kaza, wannan ya fita a kaza. Fa inna tilkal maqadir barazat la an zatiha, wannan gwargwajewa ba ta fito daga kankin kanta ba ne ba, ko bi zatiha, da kankin kanta, inna ma barazat an gairiha, ta bayyana ga watan, daga watanta ne zuwa watanta da watanta kuma. Fa bi zalika sababu huwa alladhi taqaddama alaiha, shine abin da ya riga ya bihi wujidat, da shi aka same ta. Amma tajallin zati falam ya taqaddama shi, babu wani abu da ya gabaci tajallin zati, ko babu abin da ya gabace shi. Li'annaha ajallu min an takuna munfa'ilatan lil mashi'ati, domin ita shi tajallin Ubangiji na farko ya wuce gaban a ce ta samu infiali. Mai infiali kamar mutum ya dake ka sai ka infiali, dan me ake kaza? To kun ce mai kalmar ma da zan amfani da ita infiali shine reaction. Yawwa, ka san shi reaction yana faruwa ne saboda wani abu ya faru. Ko da allura aka soki mutum da ita ya haka, to reaction ne. Kuma zagin sa aka yi fushi, reaction ne. To ita samuwar Ubangiji ta farko ita ta wuce gaban a ce wani abu ya riske ta har ta yi infiali. Don haka tunda ba za ta yi infiali ba, sai daga ba wanda zai iya riskar haƙiƙaninta. Saboda haka sai a sauko ƙasa, sai a yi amfani da tajalli na biyu wanda Allah yake janna ma ra'u inna muru idza sha'ran yaqul lakum inna ma tajallat bi zatiha, ta yi tajalli ne da zatiha fil khalqi, a cikin halitta, dan a gane ta. Shine ma'anar hadisin da ya kawo a jiya da muka yi magana, da yake cewa kuntu kanzan makhfiyan lam u'raf. To waccan tajalli na farko kenan, na kasance taska wadda ba a san da ba. Fa ahbabtu an urafa, sai na so a san ni Ubangiji. Fa khalaqtu khalqan fa bi arafuni, sai na halicci halitta, to da ni suka sani. Wato da na yi tajalli da na biyu shine suka iya sani na, da ba da haka da ba za su sani ba. Intaha daga abin da Shehu Tijjani ya mana ibla'i ya kare. Wa hadhihi al-abiyat, Shehu Tijjani ya ce ko to wannan zancen kuma Aliyu al-Harazimi ne ya ce akwai wasu baitoci da za mu faɗa nan gaba. Allama Sayyidul Wujud, Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallama shine ya koyawa a cikin bacci, ya koyawa alwaliyi salih, babban waliyin nan nagari, wa sa'ayin rabihi, mai aiki mai na riba, sahibul mashhadal karim alwadihi, ma'abucin mashhadi mai girma kuma mabayyani, Abi Abdullahi, shine Abi Abdullahi Sayyidi Muhammad ibn al-Arabi at-Tazi Dara ad-Damarawi. Wannan shi yana ɗaya daga cikin ajallu akabir ashabi Maulana Ashak Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Duk da sanda ya rasu bai wuce shekara 32 ko 28 ma, ko sanda ya rasu shekara ina ga 28 sau, amma ya samu fatahin da da yawa daga cikin manyan waliyai ma ba su same shi a lokacinsa. So yana ɗaya daga cikin, saboda Allah ya bashi fatahi mai ƙarfin gaske, sai ya zama yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da yaushe, ko da yaushe. Har an rawaito yana cewa nakan ji kunya har nakan ga Annabi lokacin da nake shi ƙoƙarin shiga ban ɗaki. To yakan Shehu Tijani, manzo Allah ya masa wasiya da Ibn al-Arabi at-Tazi, ya ce da shi, ka na hore ka da ka dinga kula da wannan almajirin naka domin ina son shi. To sai zama Shehu Tijani tun a rayuwar Shehu Tijani yana zuwa rayuwarsa, tunda ya riga Shehu Tijani rasuwa, yana zuwa Shehu Tijani yana kula da shi sosai. Yana zuwa tun daga Fas ya tashi ya je ya ziyarce shi. Lokacin yana wannan ma yana zuwa ya ziyarce shi, yana Abu Samgon yana zuwa ya ziyarce shi. Kuma Shehu Tijjani da ya rasu, har bayan ya rasu Shehu Tijjani kan je kabarinsa ya ziyarce shi. To yana da karamomi masu keta al'ada, masu keta tunani, masu keta hankali shi. Amma an ce sai da ya riya saboda yawan ganin Annabi da yake so, zai ce masa ka ce da Shehu Tijjani kaza, ka ce kaga wannan baitocin ma ya bashi, ya ce ka gaya masa ga kuma sharhin da ne musu. To amma wata rana da ya ji a ransa cewa shi kamar yayi kamar kwaɗayin mukamiyar na Maulana Shehu Tijjani, to manzala dai bayyana gare sai yake cewa da shi, wallahi da ba dan soyayyar ka da Shehu Tijjani ba, ba za ka gani ba ko da sau ɗaya. To wannan shine Ibn al-Arabi ad-Damrawi at-Tazi, kabarin sai na ana ziyartar sa a Algeria. To wannan kenan.
Yana cewa almutawaffi bi Aina Madi, wanda ya rasu Aina Madi shekara ta 1214. Falan masta kada da ya wayi gari bayan ya ga Annabi sallama ya gaya masa waje da sai ya sami ta fifi a bakin sa yazkurha, yana ambata ta, sai ya haddace ta. Ba da zalika laqiya Maulana sallallahu alaihi wasallam ya kiratan, bayan nan sai ya haɗu da sayyidul wujudi a bayyane. Wa kana yulaqihi fil yaqzati kasiran, kaga shi Ali Harazimi yana faɗa, ya ce yana haɗuwa da shi, an ce sai da ya rasu ma sannan khilafa shi Tijani ta faɗa kan Sayyidi Ali Harazimi din kansa. Shi Ali Harazimi yana cewa yana haɗuwa da shi ko da yaushe da yawa a farki. Fasa alau sai ya ce me ma'ana wannan baitocin, ban san su ba. Talaba minhu sharh al-abiyati, sai ya nemi ya masa sharhin. Fa ajaba wa zalika Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam habbati, saboda soyayya da yake wa Shehu na wa ustadina Maulana Abu Muhammad Tijani radiyallahu ta'ala, huwa tilmizun lahu, kuma almajiran sa ne. Wasarraha lahu sayyidul wujudi bi an qala lahu, sai Tijani ya masa bayani yana cewa da shi laula mahabbatuka fit Tijani ma ra'aitani qad, wallahi da ba dan soyayya ƙarshe Tijani ba za ka gani ba ko da sau ɗaya. Au kama kala, ko kamar yadda ya gaya masa fi ma ma'ana, cikin ma'anar wannan. Wa qala lahu, bayan ya gama ya ce ka shi in na gaya maka abin da na gaya maka, ka gaya wa malamin ka Shehu Tijani. Wa hadha nasul abiyati: فبالمجد والتحميد به تتجلى ذاته، وبالقصد كان المنع لي وحدي، وبحق الحق بالحق ترى حقيقته، وبالحق لا بالحق احتجب عني زندي، وفي تدبير أمره أحاطت قدرته، وبالقصد لا بالقصد احتجب عنهم أخزي. Wannan wasu kamar wasu baitoci ne. Fa agraka fi bahar alwahdati tara, fagrik fi bahar alwahdati tara wahdatahu, tartafi ankal hujub hatta tara al-aswad bidaddi. Intahat al-abiyat, baitocin sun kare. Wa nasu sharhu sayyidina, nassin sharrin da sayyidi wujudi ya sallallahu alaihi wasallam da lafazin sa shine kaji abin da zan gaya maka. Yana ga Ibn al-Arabi ad-Damarawi, kaji abin da zan gaya maka. Wa tafiz, ka kiyaye, ala kulli ma tasmu, abin da duk zan gaya maka, minni fi hadhihi al-abiyat allati amartuka bi hifziha fil manami, faktub ma'anaha, ka rubuta ma'anar ta bit tahqiqi, wa adihi litijani, ka ba shi Tijani, wa qul lahu, ka ce da shi babu hadhihi al-abiyat huwa a'zamul bayani, babu wannan baitoci shine mafi budewar kofofin bayani. Wa qala lahu la yadkhulu ala hadha al-bab illa ahli tauhid, shi ba mai shiga wannan bayani sai ahli tauhid al-muhaqqiqin wa ahli Tajrid as-sabirin. Bari mu gaba gaba saboda su nake kan baitocin ya fara. Yana cewa qul lahu li hazain al-baitayn, baiti na biyu na farko suna da dariƙa guda biyu. Wa kullu dariqin tusilu ila babiha, kowace hanya tana ma'ana daga wannan ƙofar zaka fita tanan ka da tanan, kamar kowace ƙofa. Faman akaza dariqal babil maftuhi, wanda ya shiga ƙofar budaddiya, wasala zai shiga wa kala zai shiga ya tajalli, zai shiga wa tajalla ya tajalli, wasala ya wusuli, ai amiluhu zan musa mu'amala wa ko waradat ala rabbi ko ala rabbihi min gairi mu'aridin, ko kuma za ta gudana bisa ubangijinsa ba tare da an yi masa mu'arada da za a yi masa aradi ba. Fa idza ab'atta hal mu'aradatu, idan mu'aradat wato bujurowa suka nisanta ta, irtafa'at hal wujub, sai hijabai su daga, wada kalat sai ta shiga. Fa iza dakhalat, idan ta shiga, anzalatul mala'ikatu, sai mala'iku ta sauka ila sahibiya, ko unzilatul mala'ikatu ila sahibiya, za a saukar da mala'ika ga ma'abocin wanda ya shiga wannan ƙofa ta tauhidi. Wa kanat hayata halahu, sai rayuwarsa ta kasance daf'ul mu'aradati anhu, kore masa wannan mu'aradatin. Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce lil katibi nuqad nuqadu, ga mai rubutu akwai ɗigo, kullahu ad-dukhul, shiga. Fa idza halatul ruhu, idan ruhi ta shiga tsakani, wannan duk zaurance ne da yake masa, zaurance ne na sufanci da yake masa. Shi Tijjani yana fahimtar sa, shi ma yana fahimtar sa. Duk da shi sai di Ibn Arabi da Marawi kamar ana bashi wani code ne, yana bashi Tijjani wanda ba lalle shi kansa ya fahimci menene ba. Sai yake cewa wa babul dakhala ala babil ma'rifatil kamila, wanda ya shiga ta cikin wannan ƙofofi guda biyu na baitoci, to zai shiga ta babi na ma'arifa kamila. Wa babul ma'rifatil kamila huwa tajallil asma'i wa sifat, shine tajalli na sunaye da sifofi. Kullahu, kace da shi isharati, ka gani sign dina, wana signal ɗina da nake, symbols ɗina da nake yi huna anan, hiya mushahadatu jami'ul ulumi zahir wal zahirati wal batina, shine mutum ya dinga ganin ilimi na zahiri da baɗini, wa mushahadatu jami'i sifatin lati taridu min haɗa, duk sifofin da suke zuwa daga iliman nan na zahiri da baɗini, min hazihi al-ulum al-mutaqaddima, da ilimin duk da yake gabata. Fa idza wasala hadha al-ma'ana, idan wannan ma'ana ya shigo, to zai shiga ala babi tajalli zati wa ratafa anhu, ya ɗauka gare shi hijabu, ha sai hijabin ta ya ɗauke gare shi. To sannan kuma sai nazala al-haqqu bil haqqi, sai Gaskiya da gaskiya ta sauka a gare shi ne Ubangiji subhanahu wataala. Fa yakuna sahiba hadha tajalli mahjuban, to ma abucin wannan tajalli sai ya zamo an masa hijabi ga fasaran dukkan halittu, ma'ana sai ya fanayi a cikin Ubangiji subhanahu wataala, ba zai ga kowa ba sai ga Allah. Wa jami'ul mawjudati mahjubatan anhu, ita kuma halitta ita ma sai ta daina ganin sa, ta kasa gane waye shi. Shine wancan baitoci na farko da shi jani yake cewa ta sattaltu an da hari, da zaka tambayi na yi ce ga zamani na, zaka zanci ka tambayi makani na to bai san ba. To shine ma'ana ya zama hijabi ga halitta, halitta ma ta zama hijabi gare shi, bai ganin su, su ma ba sa ganin shi. Qala lahu, sai ce da shi mushahadatul haqqi fana'un, shi mushahada ta Ubangiji subhanahu wataala shine fana'i. Wala yakunu yandiqu fi hal tajalli, baya kasancewa yin daku ko yin daku ana yin magana da shi a cikin hali na tajalli illa bil haqqi, sai tajalli da gaskiya. Fanzur, ka duba ma ausa hadal babu abin da yake nan. Sannan mai shugaba na sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa da shi ailul katib da uktub bil bait al awwal, rubuta baitin farko. Fa bil majd wat tahmid bihi tatajalla zatu, fa bil majd da girma ne, wat tahmid da godewa Allah, tatajalla zatu, zatin sa take bayyana, take yin tajalli. Wa bil qasdi da nufi ne, kanal man'u hanawa gare ni take faruwa ni kadai. Sun maƙala lil kitabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa kullahu huna tajarrudul ibadati. Anan ana nufi da aka ce fa bil majid wat tahmidi, ana nufin tajarrudin ibada yanqasimu ila arba'ati aqsami, wato mutum ya tajarrudi ga ibada ya rabu gida huɗu. Kama kanatul ka'aba, kamar yadda ka'aba ta zo murabba'a, bangarori huɗu kenan ko murabba'a. To wa kama kanat al-ardu ala arba'ati arkanin, haka kamar yadda ƙasa ta zama gabas da yamma, kudu da arewa huɗu. Wa kama kanat al-ka'aba kutubu arba'atun, haka kamar yadda littafai suke huɗu. Wa kama kanat mazahib tahqiqi arba'atun, mazahib na tahqiqi guda huɗu ne. Sun maƙala lahu, sai sannan ya ce da shi radiyallahu anhu, nuqat, ma'ana yi dugu a nan. Qullahu ibadatun mujiba wa mamnu'a, akwai ibada wadda take mujiba an wajabta ta, wa mamnu'a da wadda aka hana ta. Wa ibadatun mustaqima, da ibada wadda take mai sambel kenan, wadda take miƙaƙƙiya wajen da karkatacciya. Wa ibadatun muhida, da ibada da aka kewaye ta, wadda aka kewaye da komai nata. Wa mutawassila, da take mutawassila ce, ba ta tsakatsaki ce, ba kewaye komai da ita ba. Wa ibadatun kamila wa muttasila, da ibada kamila da muttasila. Wannan su ne guda huɗu. Al ibadatul ula huna at-tajrid, ibada ta farko a nan shine mutum ya cire, ya sunce kansa, wale kida ila Allah, ya tafi zuwa ga Allah, bil a'malil kamila, da ayyuka cikakku, wal ikhlas tam, da ikhlasi cikakki. Wa yakuna hadha al inqida min ghairi qasd, wannan inqida ya zama ba tare da kasadi ba, ba wai sai ka nufa ba. Yawa kawai ma'ana kasadi shine manufa, kana da wata manufa. Wa yakunu muradu bi hadha al inqida inna ma yumajjidullah, kawai yana girmama Allah, ba dan cewa wai yana neman wani abu a wajen Allah ba, ya Allah ya kai ai masa wannan ne kawai. Wa yu'azzimuhu wa yusabbihu wa yuqaddisu wa yahmiduhu ala al-halati allati huwa alaiha, bisa halin da yake kanta na kasancewarsa shi Allah ne, ba wai dan yana neman wani abu da bautarsa ba, aljanna ko ɗaukaka ko daraja ko mukami, wanda shine mukami na farko. La yanzuru fiha ila shay'in fatas'uda af'aluhu, sai ayyukansa su ɗaukaka ila Allah, wa tadkhul al babil maftuh, sai su shiga waccan ƙofa buɗaɗɗiya. Wa tashtagilu, ta ci gaba da shagala da bauta Allah, ta julu alama zakarnahu awalan, tana yawo kamar yadda muka faɗa a farko. Wala yakunu lahu qofan, ba shi da wani tsayawa wannan ma'abucin ma'ami illa tajalli, sai tajalli, liqauli ta'ala walladina amanu wa amilus salihati, zuwa ƙarshen aya. Wa ahlul amalu salih, su amalin ma'abota aiki na gari, humul ladina lam yaqsudu fi a'malihim shay'an, su ne wanda suka ba su nufi wani abu da aikin su ba gabaki ɗaya, ko ba su nufi wani abu na aikin su ba, min maslahatin, wani maslaha, wala manfa'a ko manfa'a nan abin amfani. Misali wanda ya ce kana wata Allah, Allah dan ya kare ni, ko dan ya ban lafiya, ko dan ya ban aljanna, ko dan ya bani kuɗi, ko dan ya ban mata, ko dan ya bani kaza, ko dan mutane ma su ce min ina yi, da irin wannan dai, kowa da maslaharsa. To wannan kenan, shine yake magana a nan. Wannan la yas'alu fi ibadati illa al-i'anata, sai taimako, wal afiyatul kamila, da lafiya cikakkiya. Mun yi maganar lafiya, kakai tunanin lafiya ta jiki. Mun yi maganar lafiya ina ga shiri kamar guda biyu baya da aka tambaye to ga Sayyidina Usman ma an kashe shi, ga Sayyidina Umar an kashe shi. To mun shi jani ce ai wannan ita ce ainihin lafiyar, shine ainihin lafiyar, karɓar abin da Allah ya ba su. Su a wajen su da abin da Allah ya da wanda mai daɗi da mara daɗi duk sunansa lafiya.
Duk abin da ya hukunta mai kyau a gare mai kyau ko mara kyau a idan ka, su mai kyau ne a wajen su, shine lafiya. To in ka ji suna nema la rasa lakal afwa wal afiyata wal mu'afata da'imata, to ba ana nufin wai lafiya irin wannan ta jiki cewa yau ina zazzaɓi, ba irin ta suke magana ba. Ko wai idan kana qasdu fi tajridi wanki da'i wusulan ila maqamin, idan mai roƙon Allah ko mai bautawa Allah ko ya zamo shi manufarsa a wannan bauta da yake wa Allah shine yana neman Allah ya ɗaga shi kai shi wani mukami, ko neman ilimi ko sirri. To idan aikinsa ya daga hatta tare da alal babil maguluki, min ya shiga ta ƙofa ta farko, to in ya je ƙofa waccan rufaffiya da yawan shujani ya ce akwai ƙofa, akwai buɗaɗɗe, akwai rufaffiya, in ya shiga ta nan zai fita ta can. To in ya shiga fatajlisu, sai ta zauna, to ayinuhu, tana yi kallonsa, yan fatihu sa'atan, sai ƙofar ta buɗe wani lokaci, turja sahibu, shi ma abocinta, tarajja sahibu, amma abocinta sai ya fatan ya shiga, ko yarji'u, ya dawo baya kuma ya ƙulu ibadati lillahi, kai sai ya dawo ya ce kai ibada ta fatan Allah ne, ba na buƙatar komai kuma. Fa idza ulhima, idan aka yi masa ilhama, wa qala hadha raja'atu, wa qala hadha, ya faɗi wannan kalma ya ce raja'atu wa dakhaltu ala al-babil maftuh, ya shiga ƙofa budaddiya, to shikenan. Wa in lam yaqul, in ko bai faɗa ba kama zukira, raja'at tilkal amalu, to nan ayyukan kuda sun shiga waccan ƙofar, to sai su sake dawowa baya, sai su sake dawowa ga baki. Wadda khalat ala babil kan qida'ir rihi fil hawaii, sai su tafi a iska, ba su da wani amfani. To wannan kenan. Wa in lam yaqul ma zukira, in bai faɗa abin da aka ambata ba, raja'at tilka afwan ma hadha ma'anar bait. Shi jani shi ce wannan shine ma'anar wannan baitin da yake gaya masa. Sannan ya sake cewa da shi rubuta baiti na biyu. In muka gama, ina ga wannan baitin za mu iya tsayawa. Yana cewa wa bi haqqil haqqi bil haqqi tara haqiqatahu, da ƙyanƙyantar gaskiya da gaskiya zaka ga haƙiƙar Ubangiji subhanahu wataala. Wa bil haqqi, da ƙyanƙyanta, la bil haqqi, ba da ƙyanƙyanta, ba da gaskiya ba, ihtajaba anni zandi, wato wannan kamar cocilan ɗin tawa ta zo, ko kuma wannan hasken nawa ya hijabi gare ni. Kullahu ashartu fi hadha albayt, in ne masa ishara ne a wannan baitin, ina wa Shehu Tijjani ishara ne a wannan baitin, ila sahibi Tajrid, zuwa ma abocin Tajrid, wa huwa al-insan al-kamil, shine al-insan al-kamil wanda ya kai mukamin khilafa kenan ta sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam, al-wari al-hamil al-alam ko alal amali, li'anna al-quwwata hiya tahammulu ad-da'if, domin ƙarfin nasa shine ɗaukar rauna. Li'anna hadha ar-rajul, wato ar-rajul shi ma mai ibada, idza tajarrada ila Allah bil amali wal ilmi, idan ya tajarrudi ya yanke komai nasa zuwa ga Allah da hanyar aiki da ilimin sa, ko ta hanyar ilimi, ta hanyar aiki, ko tajarrada ila Allah bil amali wal ilmi, li'anna al-amal wal ilma haqqun, domin aiki da ilimi shi ake kira haƙu, gaskiya. Wa kana hadha rajulu lam yakhruj an shari'ati, bai fita daga shari'a ba, tabi'an, yana bi ne lin nabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fi jami'i ma umira bihi, cikin abin da aka bashi da annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa al, domin annabi shine gaskiya. Haisu ittakaza wallahu habiban, tunda Allah ya riƙe manzon Allah masoyi, mahmudan, abin yabo, wa arsalahu, kuma ya aiko shi ga ummar sa, mubashiran wa nazira, wa anzala alaihi al-ayati, so kan masa da ayoyi mabayyaniya, wa hiya al, kuma ayoyin su ne gaskiya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Fa iza tajarrada al-insanu, idan dan adam ya tajarrudi ala hadhihi al-halati, kan wannan hala, ko fasara huwa khalifatun nabi, sai zama shine halifan annabi fi miras tajalli zati, cikin mirasin gadan nan na tajallin zati, to ya kaga ya kafu kenan. Amma fa idan tama'atul huququ, idan haƙoƙi suka tabbata qaddamaha, a gaban ta, la takunu illa hiya haqqun, sai dai ta kasance ita ce ta gaskiya. Wa kaunuhu bil haqqi la bil haqqi, zuwa ƙarshen baiti. Qul lahu al murad bihi al insanu yan qada ila Allah bil ilmi wal amal alladhi huwa al haqq, wa qasada bi ibadatihi maqaman, ya nufi maqami da bautarsa, yusiluhu, to zai kai shi zuwa maqamin, aw hajatan, ko wata buƙata nafa'iyya, ihtajabat anhu, sai kuma sai tajallin nan ko kuma Ubangiji sallallahu alaihi wasallam ko al haqqu din sai ya masa ihtijabi, sai ya rabu. Ihtajaba jami'ul haqa'iqi, da abin da na haƙa'iqo sai su sanya hijabi tsakaninsu da shi. Ka shamsu, kamar rana, idan tala'at ila sama, yayin ta keto samanta, itajabat minha jami'ud darari waz zalam, gidaje da dubbai sai su abubuwa duk sai su kama sai su zamo sun yi hijabi. Alladhi sabiq, sai su buya ga baki ɗaya. Alladhi sabiqa hali annan nabi sallallahu alaihi wasallam, domin li anna al anbiya allati hiya qabla an-nabi, domin duk annabawan da suka zo kafin annabi, kanat zahiratan shari'at, suna da shari'a ta zahiri, zahiratin shari'atuha wa dali'atun anwaruha, hasaken su kuma sun bayyana, kalkawaki kamar Kamar taurari ne. Amma da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan ayoyi ingantattu, wa huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, in tashara nuru, sai hasken sa sai ya bayyana gabaki ɗaya. Ko yana bayyana sai sauran taurari sai a daina ganin su. Shine ka khatimul anbiya kenan. Wa shari'atuhu nasihatan li jami'i shara'i, shari'a sai ta kasance mai share dukkan shari'o'i. To wannan kenan. Ka gani, to a nan ne zaka gane cewa annabawa su ne tamkar taurari, shi kuma shine tamkar wata. Wai ko da zalika rajulu fi amalihi kal insani, wannan mutumin zai kasance a aikinsa kamar mutum ne, iza yaqra'un nara, mutumin da yake ƙoƙarin ƙwanƙwasa wuta, min gairi sha'ulin, ba tare da kamar ita zindi ɗin nan. Zandi, in an ce zand, shine kamar kan ashana, shi ake kira zandu. Akan kira shi haka, kuma akan kira shi da kamar kyastu da Hausa, ana kira shi kyastu. To shine zandi. Da ya ce zandi, wato wannan kyastu ɗin. To kamar mai hura wuta ne ba tare da kyastu ba, ko zai sha wahala. Ya kunu nuru ha yazharu ba'idan, sai hasken zai dinga bayyana a nesa. Wai kunu ya dafahu baina yadayhi, zai dinga buga hannunsa, wala yan tafi uminu, amma ba zai amfana da shi ba, illa kalbarki, sai dai kamar ainihin barko, wato tsawa da walƙiya. Idan tala ala baina yadayil insan, in ya walƙa a gaban mutane, ya rahu wala yadriku, zai gan shi amma ba zai iya riskarsa ba, haske ne kawai. Ba wanda yake riskarsa in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, alladhi usriya alaihi, wanda aka yi Isra'i da shi. Wa lailatul Isra'i kanat ma'ahu ahibbatuhu, masoyan manzon Allah sun kasance tare da shi a wannan dare na Isra'i. Min wasadihim, daga tsakiyar su, lam yarahu, ko man wasadahum lam yarahu, wanda suke tsakiyar su ba su gan shi ba. Wa ma huna, abin da yake nan, musharun, abin ishara ne, kullu ma'anihi fil Qur'an, duk ma'anoninsa suna cikin Alqur'ani. To sannan aka tafi baiti na uku. Ina ga ya kamata mu tsaya a nan, saboda muka shiga na gaba ba lalle mu kammala shi ba. Sai mu tsaya a nan, gobe muka kammala kuma sai mu shiga wasu bayanan. Kamar da yadda na faɗa, su waɗannan baitoci gaskiya kamar wani zaurance ne wanda tabarruki dai za a ci gaba da yi da su, wanda sai mutum ya kai matsayi babba to zai iya ganewa. To mu kuma muka zo gobe za mu iya ɗora a kansu, kuma za mu yi tabarruki da su ne. To sai mu tafi amsa ta gaba wadda za mu iya ɗauka yadda ya kamata, shine mu tashi wajen da aka tambaye shi Tijjani me bambanci, me yasa wasu ke, me bambanci kai cikin fallar, cikin fifita sahabi wanda yake ba a yi masa fatahi ba da sahabi, ma'ana bai samu fatahi ba, sahabin da bai masa fatahi ba, ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai ba tare da ya karɓi asararu masu ƙarfi an masa fatahi yana ganin abubuwa ba, da kuma ƙudubi wanda yake a ƙudubi an masa fatahi, me bambanci? To shi Tijjani za ku ji amsar da zai bayar insha Allah a karatun mu na gobe in su. Da fatan Allah ya amfane mu, abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan su, da kuma muka kuskure Allah ka gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.